Muna 17 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan March 2024, 2025 afwan, 17 ga watan March 2025, a wannan masallaci na zawiyar Maulan Mushak Ado Musa, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na 17. Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki za mu tashi a cikin suratu Ali Imrana, yanda Allah yake mana bayani game da yin imani da yin riko da hanya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah za mu mika abin magana zuwa ga arama domin mu ci gaba da yadda muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Allah. Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi mana bayani game da wato imani da Allah maɗaukakin sarki, tare da wajibcin tsoron Allah maɗaukakin sarki zahiri da baɗini. Wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad ya yi kira ga dukkanin halittan Allah baki ɗaya. Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce, ya annabi, ka yi kira ga wa'innan al'umma ga baki ɗaya, ka gaya musu, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matukan tsoron Ubangiji. Jiya mun faɗi yadda sahabbai suka ji girman wannan maganan, suka tabbatar da wannan maganan ba mukami ba ne na kowa da kowa, magana ne da ake yi da Annabi Muhammadu, domin babu wanda ya isa ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah. Malamai sun kakkasa tsoron Allah kashi-kashi, musamman malamai na masana Allah arifai sun ɗauki cewa tsoron Allah yakan kaso maratib ne. Akwai maratibu taqwal amma, matsayin tsoron Allah na kowa da kowa. Wannan shine wanda jiya muka yi bayani, wanda Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin ya faɗa ɗaya daga cikinsa. Maratibu taqwal amma na farko a ciki an yuzkar Allah ay diddal kufr, al-imanu diddal kufr, shine imani kishiyan kafirci. Mutumin da ya yi imani da Allah, sannan bayan ya yi imani da Allah ɗin ya zamto imani ne kai tsaye, ba maganan kafirci a cikin imanin, wannan ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, amma mataki ne nasa na tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wannan huwa taqwallahi tabaraka wa ta'ala. Wattaqwa ala maratibin taqwal amma Al-imanu diddal kufr. Al-imanu billahi, mukamin imani da Allah a wannan shine ya zamto imtisalil awamiri. Mutumin da zai yi sallah guda biyar, zai yi azumi, zai yi zakka, zai aikin hajji, wannan alamu sun tabbatar mai tsoron Allah ne. Wayannan alamomi sun tabbatar da tsoron Allah na awam, amma ta iya yiwa ya zamto gabansa ne suke yi, zuciyarsa bata karɓi wannan tsoron Allah ba. To mukami na farko shine mukami na kowa da kowa, awamu duka a nan sun yi daidaita wajen tsoron Allah, yin abin da Allah ya faɗa, barin abin da Allah subhanahu wataala ya ce a bari. Mukami na biyu shine taqwal khawas, tsoron Allah na bayin Allah ke bantattu, bayan sun cika wa'innan ayyukan suna yin abin da Allah ya umarce su, kuma abin da Allah ya hana suna bari, to sai ya zamto an yuzkarallah, suna tuna Allah, ko an yadhkurallahu, yana tuna Allah, an yadhkurallaha wala yansahu, yana kira tuna Allah baya mantawa da Allah. Bayan mutum yayi imani da Allah yana salloli, so sai ya zama mukami na muraqaba. Muraqaban nan shine duk inda yake yana tunanin yana tare da Allah. Nan ne zaka ga ba zai ci amanan ka ba, ba zai zalunce ka ba, ko mutum baya ganin sa zai ɗauki tsuntuwa zai mayar, tsoron Allah ne, domin babu wanda yake kallon sa. Idan har ya fake tare da wata ba zai ci amana ba, sai da ya san cewa idan har kowa bai ganin shi Allah yana kallon sa. Wannan kaga ya ƙara taka mukami, ya bar bayan ayyukan da yake kuma zuciyansa ya ɗamfaru da Allah, saka yana ganin Allah na tsoron Allah kuma ba zai saba ma Allah ba. Shi yasa akwai shahararren maganar Maulana Shehu Ibrahim da yake cewa, ya ce da a ce mutane suna jin tsoron Allah kamar yanda tsoron Allah nan suke tsoron iyayensu, ya ce wallahi da ba za su saba ma Allah ba. Yace da mutum zai zo na kusa da baban shi, idan dai dan mai tarbiyya ne, ba zai yadda ya zo da budurwa 'yar banza ba. In yana tare da babansa ba zai buɗe baki ya ɗura ashar ba. In yana tare da babansa ba zai shiga mai muni ba. Duk abu mai kyau in dai yana tare da babansa, saboda yana kiyaye mutuncin babansa, ba zai yi ba. Ya ce to ashe da mutum yana hadarto Allah, yana muraƙaba da Ubangiji, kuma yana ganin girman Allah kamar yadda yake ganin girman babansa, to zai kiyaye mutuncin kansa kuma zai kiyaye martaban Ubangiji. Da yawan ma ashe ba ma girmama Allah ma kamar yadda muke girmama iyayenmu. Shi yasa da aka zo maganar zikiri Allah yake cewa ku kira Allah da yawa da yawa kamar yadda kuke kiran iyayenku. Domin kafin lokacin da ake zikirin Allah, Larabawan sun haɗu, kowa zai ta kirari, ni ne dan wane dan wane dan wane, faɗi kakanninsa. Wannan ma zai ce ni ne dan wane dan wane. Allah ya ce a'a, kuna kiran sunan Allah kamar yadda kuke kiran sunan kakanninku, kuke ɗaga murya, to kuna ɗaga murya kuna kiran Allah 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 Allah. To wannan a mukamin tsoron Allah. Mukami na biyu shine mukamin da mutum zai na yi na muraqaba, ko da yaushe yana jin yana tare da Allah madaukakin sarki ba tare da ya saba ma Ubangiji ba. Sannan wa yashkuruhu wa la yakfuruhu, zai gode wa Allah ba zai kafirce ma Allah madaukakin sarki ba. Wa yuti'uhu wa la yu'sihi, zai bi Allah ba zai saba masa ba. Wannan shine kamar yadda muka faɗa, Abdullahi bin Mas'ud yayi bayani, wannan shine makami na tsoron Allah na wanda suke khawas, wanda sun ji tsoron Allah, sun yi abin da Allah ya ce su yi, sannan kuma sun ƙara sun zamo da wa'innan sifofi guda uku. Amma akwai taqwa khassatul khassa, wanda su khawas ne, khawasul khawas, khassatul khassa. Imma ka ce wa'innan manya masu zurfi a cikin wulayan Allah, ko ka ce wanda suka kai mukami na siddiƙanci, wanda suke ƙoƙarin gadon mukamin annabawan Allah, wannan su suke yi wa Allah wannan tsoron. Misalinsa shine irin takwan nan na mawaƙin nan Ibn al-Farid, wanda ya faɗa a cikin kasidansa mai girma, yana yaban Allah madaukakin sarki, yana cewa sakatni humayyal hubbi rahata muqlati wa ka'si muhayyan anil husni jallati. Sai ya ci gaba da bayani yana faɗi a waƙoƙi yana cewa wali nafsu hurrin law bazaltu laha ala tasallaitu ma fawqa al-muna ma tasallati walau abadat bis sadd wal Hijr wal kila wa qat'i raja an khallati ma takhallati wa an mazhabi fil hubbi ma li mazhabun wa in miltu yawman anhu faraktu millati walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khadiri sahwan hakamtu bi riddati. Wato wannan shine mukami na soyayya, Allah ya khudura masu wallahi bi balil abdi, ya zamo a zuciyan bawa duk wani abin da ba Allah ba baya shigowa, duk abin da ba Allah ba zuciyanka ya kulle baya karɓan wannan abu. Wannan matsayi ne na wanda sai annabawan Allah, shine irin mukamin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Wanda lokacin da gashi an hurga Annabi Ibrahim zai fada wutar jahannama, amma Jibril ya zo yana cewa ya Ibrahim, lokacin da Maruzu ya tsananta wajen kiyayya wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tabbata shi ya sassare musu gumaka. Sai suka ce to su ma bari su ɗauki mataki su ƙona shi. Aka shirya wuta, aka banka mauta, aka dinga hura ta kwanaki. Sannan da wuta ta tabbata ta ƙururu, Namrud ya yi umarni aka shirya majaujawa, aka ce a harba Annabi Ibrahim. Da aka shirya harba Annabi Ibrahim, sai aka shirya majaujawa za a harba shi, sai ga mala'ika ya zo ya ce ya Ibrahim, baka neman taimako mu taimake ka? Ya ce ni ina neman taimako, amma in a wajenka ne ba na neman taimako. To me zai hana ka roki Allah ka gaya masa? Ya ce ilmuhu bi hali yughnini an su'ali, ya san yanayin da nake ciki, sai haka ba mu buƙatar sai na roke shi, tunda ya san halin da nake ciki ban buƙatar in ce Allah kaza da kaza da kaza da kaza. Shi yasa lokacin da aka hurga Annabi Ibrahim, Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yau ɗin nan dai Allah ya ce muna kira ke wuta ki zamto mai sanyi, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce sun shirya da su cutar da shi, mu kuma mun mai da su su ne tababbu, domin Annabi Ibrahim ya sallama wa Allah sallama na gaba ki ɗaya. To idan bawa ya sallama ma Allah ya taka wannan mukami na yanda ya kai ga cewa la yakhtur fi balihi siwallah, kwakwalwar mutum ba ta iya tunanin wani abu in ba Allah madaukakin sarki ba, to zai zamto dukkanin lamarinsa Allah ya isan masa. Shine hadisin nan na Annabi Muhammad, manzo Allah yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana faɗi game da yanda yake amsa addu'o'in bayi. Da a ce za a samu wannan bawan ya zauna yana ta karanta Alkur'ani, yana saukan Qur'ani, yana karanta ayoyin Allah da asma'ullahi husna da ismullahi al'azam, yana Allah ina da buƙata kaza ka biya mini. Shi kuma wannan bawan shi bai zauna ya karanta ba, bai ce komai ba, amma yana ta kiran Allah kawai, Allah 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 Allah. Manzo Allah ya ce to duk abin da Allah ya ba ma wannan mai roƙon zai ba ma wannan mai kiransa, ko da bai roƙa ba. Shi yasa zaka ga bayin Allah ba sai sun roƙa ba, arziki ya zo musu, kaga mutunci ya zo musu, ɗaukaka ya zo musu, duk wani abu na girma zai zo musu ba dan sun roƙi Allah ba ne, dan Allah ne ya musu tukuici, su lahira suke nema. To idan mutum ya nema a wajen Allah, ya nemi Allah, to Allah sai baka komai. In mutum ya nemi Allah, to komai Allah zai bashi, domin shi Allah ɗin ya fi ƙarfin komai. Shi yasa a nan ne Shehu radiyallahu yake cewa wai wahal a hadirin fil qalbi illa Muhammadu. Shin wai wani ɗan adam yana iya tunanin wani abu ba Annabi Muhammadu ba? Wahal in yarar ra'i siwahu wala kaza. Kuma shin wani mai hankali zai ga wani ba Annabi Muhammadu ba? Ana makami ne a makamin irin wannan soyayyan, la yakhdur fi balihi siwa mahabbati rasulihi. In kwakwalwanka ta zamto ta goge ba komai sai Annabi Muhammadu, to sai kaga komi ka gani Annabi zai tuna ma. Da ka ji kamshin turare sai ka ce kai, kamshin nan ya tuna min da kamshin Madina. Da kaga kaya mai kyau sai ka ce ya tuna min da kayan Annabi da Anas yake faɗi. Da kaga wani ya kyautata maka ka ce kai, wannan ya yi ɗabi'a irin ta Annabi Muhammadu. In mace ma ka gani kyakkyawa ka tuna cewa manzon Allah ya ce ga irin yadda za a nemi mata kashi huɗu ne, ga sunan ga irin abin da Annabi ya lissafa. Komai sai ka na mai da kwakwalwanka da aikinka wajen neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To makami ne na soyayya. Haka ko da a ce soyayyan budurwa ne, ma'ana ko bazaura, mutumin da ya shiga neman aure, idan soyayyan san ta yi zurfi, ko riga ya gani zai na tuna ka in na sa na rigan fa wancan za ta yabe ni. Ba tunanin wai kyau yake ba, kawai tunaninsa me zan yi na burge ta. To wannan shine soyayyar da ake cewa farigul qalb, wanda zuciyansa ya zamto ya karkade, bai ganin komai sai masoyinsa. To idan mutum ya zamto ya kai wannan mukamin a cikin soyayyar masoyinsa, to zai taki mukami na kula da komai na masoyinsa. To wanda suka kai wannan mukamin su ba wai zallan tsoron Allah suke ba, son Allah suke yi. Sai zamto su ƙarfin soyayyansu ya rinjayi ƙarfin tsoronsu, ya kai ga komai kawai in Allah zai musu sun karɓa. Shine maganar la yakhturu fi balihi siwa rabbihi subhanahu wata'ala. Idan bawa ya kai wannan mukamin, to sai ya kai wannan kamar yadda Ibn al-Farid yake bayani. To idan mutum ya kai wannan, zai taki mukami na yawan zikirin Allah, harshen ka ba zai rabu ba. Shine hadisin nan da manzon Allah yanda wani ya tambayi Annabi kamun wasiya, Annabi ya ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah.
Harshenka, lisanuka, harshenka kar ya gushe, kullun yana danye a zikirin Allah, kar harshenka ya bushe ba tare da zikirin Allah ba. To sai ga mutum yana zikirin Allah a koda yaushe, kamar yadda aka tambayi yayi ne ɗabi'un manzon Allah, sai tuna Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'an annabi koda yaushe alqur'ani ne. To Allah yana ba mu labari akan wa'innan abun, wala tamutunna, kada ku yarda ku mutu illa wa antum muslimun, face sai kun amsa sunan nan na musulunci, kuna masu miƙa wuya wa Allah. A nan wa antum muslimuna ba ana nufin almuslimu a mukami ba ne ba. Musulmi kalma biyu ne alkur'ani yana amfani da shi. Akwai almuslimu bi ma'ana al-islam, al-istislam ila Allah bil kulliyya. Akwai almuslimu bi ma'ana al-islam, addin kenan. Musulmi da ma'anan addini dama wannan an wuce wajen, ai dama Allah ce ya ayyuhal ladina amanu. Shi mumini bai zama mumini ba sai da ya zama musulmi. Dama bayan musulunci ne sai imani, bayan imani sai ihsani, su kuma maratib ne su kansu. To idan mutum kuma aka yi maganan wala tamutunna illa wa antum muslimun, ana maganan kada mutum ya mutu face ya yarda da dukkanin sha'anin Allah madaukakin sarki, ba tare da ya dawo akan wani abu ba. Ka mutu kana mai faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka mutu kana mai halin kana ishara ga la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa'innan kalmomi ne wanda suna yanke bawa daga dukkanin wani abu na gairu da gairiya, suna sada shi da hakikanin saduwa zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. To shi yasa a nan lallai muna kira ga al'umma a kowane hali, mutum da dabara da ƙarfi da makirci da yaudara ba za su fitar da mutum daga cikin mummunan halin da mutum yake ciki ba. Mafi girman abin da zai samar wa bawa mafita shine komawa ga Allah a cikin dukkanin al'amari. A wannan ƙasar namu Najeriya ba mu bukatan a karanta mana aya Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Mun san lokacin da dukkanin mu talakawa muka haɗa tunaninmu, muka yi tunani muka ce wane is solution. Aka nemi wani mutum ɗaya, talaka ne zai je ya yi noma, amma zai ware ɗan wani kuɗi taro ko sisi, ya zo ya ce matansa he ta bayar don ta samu albarkan wannan aikin. Ya je ya nemi akawun ɗin wani mutum ya tura masa a matsayin yana so ya tsaya ya yi siyasa. Kuma aka zo aka yi iya wannan ƙoƙarin. Daga ran da ya ci abu yayi kaman zai gyaru, Allah ya nuna mana cewa ba fa shi yake ba, shi yake yi, ba wannan mutumin ba ne zai, Allah ne mai yi. An sha wahala, an yi kuka har sai da aka koma dariya. A yi kuka, a yi kuka, a koma dariya. Kasan duka yayi yawa. Sawa'un alaina a jazi'ina amsa barna. Za a yi kuka, a yi kuka, kawai a dawo ce ka ba komai, ai wannan dan duniya ne. Karshe ma har aka gane cewa in an yi kukan ma ɗaya ne, in an yi dariyan ma ɗaya ne, gwamma ka yi ta dariyan kawai, la'alla kawai da a ce wannan hauka ne da ka. Kuma haka aka gama har zuwa yanzu ban ce an sake yaddawa da neman fita ba. Allah ya mana ne dan ya karantar da mu. Da Allah baya son mu, sai wannan din sai ya mana yanda muke so, sai mu koma kuma muna ganin shi ne mai iko ba Allah ba. Saka Allah yana da kishi, kuma kishin Allah shine baya son a haɗa shi da wani cikin dukkanin taharrukat da sakanat. Saka lallai wannan abu ne wanda ya zama mana darasi musamman mu a nan Najeriya. Kuma har yanzu ba mu da wani mafita fiye da Allah. Harkar siyasa ta zo ta, lallai abin da ake buƙata a siyasa shine mutum ya nemi nagari, a nemi nagari. Ka yi iya ƙoƙari ka can wanda ka dangwala wa ƙuri'a, ka yarda wannan zai ceci al'umma, ba wai ya cece ka ba ne ba. Ka yarda ka nemi wanda zai amfane ka a nan duniya. Idan kuma ka tsallake ka je ka nemi wanda zai cutar da al'umma, kai ma kana da kamasho. Da an yaudari al'umma ga baki ɗaya, siyasa da ta zo ta an tsaya an yi siyasa, sai aka canza siyasa, sai kuma ana cewa muslim muslim. Wannan kalmar mu kanmu mun ɗauke ta da kyakkyawan manufa a wannan lokacin. Mun yi ta bayani wa al'umma. A tunanin mun an ce muslim muslim, za su zauna ne kullum suna duba me Allah ya faɗa, me manzon Allah ya faɗa. Sannan da su gabatar da addinin musulunci a cikin dukkanin ayyukansu. Sannan kuma zai zamto wani irin wato bugun misali ne wa duniya cewa Najeriya nan musulmai su ne suke ɗauke da majority na dukkanin al'umma. Alhamdulillah, wannan kan an tabbatar wa duniya. Duk duniya ta yarda cewa Najeriya in an kasa ta gida biyar, musulmai mu ne kashi huɗu. Kaso huɗu ga baki ɗaya mu ne. Saboda siyasan da aka yi shi ya ba da cewa kirgen da ake duk ƙarya ake yi, ba a kirgen gaskiya a Najeriya. To wannan nasarar ta tabbata. To amma me yanzu me ya rage? Abin da ya rage, wanda suka shiga rigan musulunci da shugaban ƙasa da mataimakinsa, Su yi ƙoƙari wajen yi wa al'umma adalci don a yadda da musuluncin sun yadda da shi. A lokacin da su sun shiga rigan musulunci an zaɓe su, su kuma sai suka sake musuluncin suka dinga yin ra'ayinsu. To mun san cewa yanzu fa ba mulkin musulunci ake ba, ana mulkin APC ne, ana mulkin wata fati ne, wanda wannan fatin kuma dama ba a gina ta kan Qur'ani da hadisi ba. Wajibin malamai ne su fito su gaya wa mutane cewa mulki ana yin sa ne akan tsarin iri kaza, ba alkur'ani da hadisin manzo Allah ba. In ba haka ba kuwa, duk wanda ya sha wahala ya soki musulunci, kar ka zarge shi. Duk kiristan da ya buɗi baki ya soki musulunci, kar ka zarge shi. Amma a fito a gaya mutane wannan tsarin na shugabancin ba fa musulunci ba ne. A an jima da barin musulunci a baya. Musulunci wani abu ne daban da tsarinsa, kuma alhamdulillah su ma sun yadda ba wa musulunci suke yi ba. To kaga ba laifi ba ne dan ni na zo na ce mutane fa zamanin yanzu fa lamarin nan shugabanci ake yi ba musulunci ba. To kaga wannan dai rage raɗaɗi a cikin zukatan mutane wanda suke ganin cewa musulunci yana cutar da su. Saka lallai wannan abun ya kusa ya zama yaudara ko damfara, a kira musulmai da sunan musulunci kuma sannan su zo su ga wani abu ne wanda ba tsarin musulunci ba. Har yanzu shugabanni suna da dama wajen su gyara ɗabi'unsu, su gyara ayyukansu. Musulunci ya yi umarni da adalci, musulunci ya yi umarni da yin taimakon juna, na sama ya ji tausayin na ƙasa, na ƙasa ya girmama na sama. Shi yasa manzo Allah yake cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai ji tausayi ba shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma wanda suke ƙasa da ku, Allah da ya fifice ku shi kuma sai ya ji tausayin ku, ya ji kanku, ya taimake ku. Manzo Allah yana cewa laysa minna man lam yarham kabirana wa lam man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Duk wanda bai san tausasawa na ƙasa da shi ba, wannan ba mutumin kirki ba ne, inji manzo Allah. Haka duk wanda bai san yadda zai girmama na sama da shi ba, wannan ba mutumin kirki ba ne. To idan kana so ka zama mutumin kirki wanda yake tare da annabi, duba yaya kake girmama shugabanka, yaya kake girmama na ƙasa da kai, yaya kake taimako tausayin na ƙasa da kai. Duk girmanka, duk kaskancin ka akwai wanda ka fi shi, to yaya kake yi masa? Idan kana so ka gane kai mutumin banza ne, duba yadda kake cutan na ƙasa da kai, duba yadda kake ɗagawa kake raina na sama da kai. Wannan yana iya nuna cewa kai mutumin banza ne ko kai mutumin kirki ne. To idan mun fahimci wannan, babu hadisan da yanzu ya kamata a yi ta karanta ma 'yan siyasa fiye da wa'innan, su fahimci cewa idan dai ba sa taimakon al'umma, to fa ba su tare da Allah, ba su tare da manzon Allah. Kada sai lokaci ya ƙure, in an sake buga gangar siyasa sai a sake dawo a ce jama'a kun ga da mun zaɓi musulun musulun, yanzu idan ba ku yadda kun sake zaɓa ba to musulunci ta faɗi. A'a malam, musulunci ba ta faɗi ba, tutar musulunci yana nan a tsaye ka'iman bi iznillahi. In duk 'yan Najeriya za su mutu a kwashe su shiga wutan jahannama, musulunci yana nan. Balle ba ma fata Allah ya kai mu aljanna dukan mu. To sai haka babu wani yaudaran da za a yi, a dage gwamnati ta taimaki al'umma a kawo sauƙi, kamar yadda yanzu mun fara ganin ɗan sauƙi kaɗan daga cikin wahala 100 da muke ciki. Sai da abubuwa suna ƙasa sosai, misali abu ne da ana saya naira 500, yanzu ya koma 10,000. To dai kuma 10,000, alhamdulillah yanzu mun sake samun sauƙin 700 a cikinsa, ya koma 9,300. Kaga yanzu an samu sauƙi. To yanzu muna buƙatar sauƙi ya ƙara saukowa. Wajibi ne fa wannan abun fa muna faɗi ne a matsayin wajibi. In shugabanni suka yi ba su taimake mu ba, sun yi wa kansu ne, sun yi wa kansu ne. Babu wani wanda nan gaba zai fito ya sake cura muryarsa ya ce jama'a ku zo ku zaɓi musulunci. A'a, a'a, ka yi abu mai kyau, mu ga aikinka mai kyau, mu zaɓe ka dan abu mai kyau. Wannan shine abin da muke gaya ma kowaye ya sani. Sai da al'umma suna shan wahala kuma ana fakewa da sunan musulunci. Allah ka yafe mana. To Allah ya gaya mana wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu face sai kuna amsa sunan musulmai, kuma kar ku yarda ku mutu face sai kuna istislami kulli ga Ubangiji. Al-istislamul kulli shine mutum ya mutu baya shirka wa Allah, ya mutu Islam shine mukami na farko. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, haramun ne ka bata mai suna ka ga mai wani suna. Kowa in ya ce la ilaha illallah, son zuciya ke sa mu jefi sunayenmu da mummunan suna. Ba laifi ba ne mutumin da ya amsa sunan wata ƙungiya, misali ya ce shi ɗan Ahmadiyya ne, Sai ka ce mishi dan Ahmadiyya. Ko ya ce shi dan Shi'a ne, sai ka ce masa kai dan Shi'a ne. Ko ya ce maka shi yana da sunan wata tafiya ta ƙungiya, ya ce shi dan Izala ne, ka ce masa kai dan Izala ne. Ko kuma ya ce maka yana tare da wata madarasa, shi ba maliki ne, ka ce ba maliki ne kai. Ko yana fahimta wata fahimta, shi ba ash'ari ne, ka ce ba ash'ari ne kai. Ko ya ce yana riƙe da wani wurdi, shi dan ɗariƙa ne, ka ce kai dan ɗariƙa ne. Wannan sunan ba a taɓa yin ɗan Izala ba sai musulmi. Haka ba a taɓa yin ɗan ɗariƙa ba sai musulmi. Ba a taɓa ɗan Shi'a ba sai musulmi. Idan mutum yana wannan aƙidan, duk yi ai a musuluncin ne ya zamo wannan ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Wannan rarraban bai nuna cewa ba musulmai ba ne ba ma. Ai daga lokacin da ake magana aka ce maka ana magana da wani ɗan Shi'a ne ko ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Izala, ka san da musulmi ake yi. Amma jahilci yake tunani, wani ya ce akar maka Allah, to yanzu na ya karɓa ɗariƙa ya bar musulunci kenan? Haba akar maka Allah. Wannan kaga yi ko wanda yake a primary zero ba zai fahimci wannan abin ba. Muna tunani da kasan takalminmu, inda muna tunani ne da kwakwalwanmu, ya kamata mu fahimci cewa suna wannan wani abu ne ma da yake nuna kai musulmi ne ma. Wanda ya ce maka wannan ga aƙidarsa, ai baka buƙatar ma ka tambaye shi musulmi ne ko kirista ne, baka buƙata. An taɓa yin kirista ɗan ɗariƙa? An taɓa yin kirista ɗan Izala? An taɓa yin kirista ɗan Shi'a? Sai da ce sojan gona. To wannan sunan nakin ba su da laifi, alƙab ne mutum ya raba wa kansa, wannan ba laifi ba ne. Saɓanin wanda suke ganin a yanzu ka ce kai kana da fahimta kaza, shi ma laifi ne. Me yasa ba za ka tsaya iya musulmi ba? Ni iya musulmi ne ni. Wannan ma kuskure ne. Ya zan yi ce ni iya musulmi ne? Bayan musuluncin kullum Allah yana nuna ka tashi ka yi gaba, ka yi gaba. Innal muslimina wal muslimati, sai ce wal mu'minina, bai tsaya a wajen ba. Wal mu'minati bai tsaya a nan bai sake ce wal qanitina wal qanitati. Allah ya dinga kaiwa har sai dai kaiwa zakirin Allah kathiran wa zakirati. Maratib ne sama da maratib 14. Daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Wanda yake so ya girma a wajen Allah dole zai na neman wasu ayyukan da zai fifici wa'innan mukaman. Shi yasa a sahabban annabi wasu suke neman yaya da su yi su tashi daga kan mukami na al-islamu su kai mukami na al-imanu. Allah sai ce ku dawo baya, ba ku kai wannan mukamin ba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sun ce mu mun yi imani, Allah ce a ba ku yi imani ba, yanzu kuna musulmai. Ashe ba wai kalmar musulmi mukami ake magana ba, a'a, a musuluncin akwai almuhajiruna a zamanin manzon Allah. Don yanzu an ambace ka da wani suna bai nufin wai cewa akwai kabar musulunci kana amsa wani suna. A zamanin annabi ma akan ce wasu al'anfar. Al'anfar ba musulmai ba ne? Musulmai ne, hasalin shugabannin musulmai. Akwai almuhajirun, muhajirun ba musulunci suke practicing ba, musulmai ne. Akwai sunan da ke daban-daban. Akwai Ahlus suffa, musulmai ne. Akwai su kala-kala wanda suna nan musulmai ne, kuma sunan da ke ne na martaba. Ahlu badri musulmai ne, wanda ma a sun fi son ka ce musu su tashi yayi himma, amma ɓata suna, ka ɗauki suna mai muni, al'alƙab, suna na fasikanci, ka gaya wa mutum, wannan Allah bai yarda da shi ba. Wala tanabadu bil alqabi bi isa ismul fusuq ba'da al iman. Laƙabi na fasikanci ka jefi mutum, wannan Allah bai yadda ba, ya haramta. Allah kuma ka yafe mana albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shine Allah yake gaya mana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ya ku al'umman annabi, ku yi riko bihablillahi da igiyan Allah jami'an dukkaninku. Kowaye ya yi riko da igiyan Allah ga baki ɗaya. Hablullahi a nan malamai sun fassara shi da abubuwa da dama daban. Idan an ce hablullahi, ba ana nufin wani igiya Allah ya ziraro ta ƙasa a ja a yi ƙasa ba, ko ya sararo ta sama a ja a haura sama ba. A'a, hablullahi ana nufin alƙur'ani. Wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyan Allah. Malamai sun ce shine alƙur'ani, duba da hadisin nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da annabi yayi wasiya yana faɗi: inni tarikun fikum a athqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. A wani ruwayan kuma annabi ya ce kitaballahi Wa huwa alhablul mamdud. Manzo Allah yake cewa dan tafi na barku da abu masu nauyi guda biyu, inji Annabi Muhammadu. Wayannan abu masu nauyi guda biyun wajibi kowa ya kula da su. Abu na farko Annabi ya ce shine kitabullah, alqur'ani. Kitaballah, Qur'ani shine abu mafi nauyi da manzon Allah ya bari tsakaninmu da shi. Bayan alqur'ani manzon Allah sai ke cewa wa itrati ahla baiti. Amma a wani ruwayan da Annabi ya bayani sai ke cewa kitaballahi wa huwa hablullahi almamdud alladhi fihi alhuda wan nur. Na bar muku abu mai nauyi shine alqur'ani, igiya ne na Allah. Duk wanda ya riƙe Qur'ani za ta ja shi ta kai shi wajen Allah. Kuma wannan alqur'anin a cikinsa akwai shiriya, akwai shiryarwa, akwai haske. Sai Annabi ya sake cewa kuma wa itrati ahla baiti, na bar muku iyalan gidana, in ji Annabi Muhammadu, ku kula da su, ku yi riko da su. Wa'inna abu guda biyun su ne abin da Annabi sallallahu ya bar mana. A nan wani zai iya tambaya ce to ina hadisin Annabi bayan ga alkur'ani, to ina hadisan manzo Allah? Ya ce to ai hadisin Annabi ne ake fahimci wannan bayanin, ko wannan ayan Qur'ani na ja hadisi ne. Ai dole sai ka fahimci daga hadisin ne zaka fahimci wannan saƙon Annabi din sallallahu alaihi wasallam. Saka to wa'innan hablullahi abu da farko kamar yadda hadisin manzo Allah ya fassara shine alqur'ani. Hablullahi Qur'ani ya sake fassarawa, ya fassara mana cewa lalle alqur'ani ne, kamar yadda Allah ke cewa la ikraha fid dini kad tabayyana ar-rushd min al-ghay wa man yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lam fisama laha. Anan al-urwatu al-wusqa din shi ma ya zama hablullahi. Idan muka duba la ikraha fid din min wa man yakfur bit taghut wa yu'min billah, al-iman yana iya ɗaukan hablullahi, imani ma ya ɗauki mene? Igiyar Allah. Duk mai imani kaga farkon shi dai Qur'ani yake sa imani tukunna a riki imani din. Na uku hablullahi shine kalmar nan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ana gaya mata cewa kalimatul ikhlas ko kalimatul tuka. Wannan kalma na la ilaha illallah ita ma igiya ce da take kaiwa zuwa ga Allah. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallah ba ta tsinkewa har a filin tashin alkiyama. Sannan kuma na uku na ai na huɗu daga cikin hablullahi shine aljama'a. Shine aljama'a. A taru dukkanin yadda kaga jumhurin musulmai suna nan ka bi wajen. Yadda kaga musulmai suna nan nagarin musulmai ala ra'sihim na farko su ne wa'innan saffin sahabban Annabi Muhammadu. Idan an ce sahabban Annabi an dunkule da ahalin gidan manzon Allah da matan Annabi da 'ya'yan Annabi da 'yan uwan Annabi, duk sun shiga cikin sahabban Annabi. Abun da kaga sun yi ijma'i a kayi ko sun taru a kayi, to wannan ka bi wajen nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Domin manzo Allah sallama kafin ayan Qur'ani yana gaya mana, Annabi ya ce mana yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah ma'ana taimakon Allah yana tare da jama'a. In ka ce hannu a ma'anan hannu ne, mu da yanzu ba mu ga hannu ba. Duk yadda aka taru jama'a akwai muke gani. Idan ka ce hannun Allah ne, kaga da ka fassara ta da wani ma'ana daban. Yadu da ma'anan taimakon Allah yana tare da taruwan jama'a. To a nan sai mu duba ayan Alkur'ani ma Allah ya gaya mana. Allah yana gaya mana cewa a wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah ya ce mana wa man shaqiqir rasula ko min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Wannan ayan tana ishara ga duk wanda ya ware ya bar al'umman manzan Allah, to wannan ya bar hablullah. Ashe hablullah in mun duba za mu gani tana da ma'anoni daban-daban. Ahalin Annabi su ma hablullahi ne, ko kuma hablullahi mafi girma, don manzo Allah yana gaya mana cewa su ne ahlu baiti ka safinatu nuhin man ta'allaka bihim naja. Ahalin gidana jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya rataye da su ya tsira. To za mu duba cewa alhablullahi mamdud shine alqur'ani, domin alqur'ani suna tare da iyalan Annabi, alqur'ani yana tare da hadisan manzon Allah, alqur'ani yana tare da sahabban Annabi, alqur'ani yana tare da la ilaha illallah, alqur'ani yana tare da imani, yana tare da musulunci, yana tare da ihsani. To idan mutum ya riƙe alqur'ani ya riƙe dukkan wa'innan abubuwa. Shi yasa dole idan da gaske.
Tare da sahabban annabi, inda gaske yana tare da Alkur'ani, sai ka gansa yana tare da duk wa'innan abin da ga maka hablullahi ne. Amma wanda bai tare da Qur'ani, daga nan zaka ga bai da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan shine abu na farko. Shi yasa Allah ya alkawarin cewa zai kara Alkur'ani, bai yi alkawarin zai kara wani abu bayan Alkur'ani. Allah subhanahu wataala kafin Qur'ani ya saukar da Taura, an samu an canza shi, Linjila an canza shi, Sufi Ibrahim Musa, wasu ma babu su ma. Amma da Allah ya saukar da Alkur'ani, saboda ita mu'jizan annabi ce ta har abada, za ta rayu da mu, za ta wuce bayan mu, kuma sakonta bai kare ba har tashin kiyama. To sai Allah ya bar Qur'ani ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Bayan Alkur'ani babu abin da Allah alkawarin zai kiyaye sai Alkur'ani. Hadisan annabi Muhammadu su ma wahayi ne kai tsaye daga Allah. Hadisin annabi wahayi ne, don Allah ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi bai taɓa magana kan son zuciya ba, duk abin da annabi faɗa wahayi ne. Idan an ce alwahyu annutqu, malamai sun ce shine duk wani motsi da annabi ko tsaki ne, wannan wahayi aka masa. Shi yasa al-Imam al-Fadha yake cewa nabiyyun bi ghairi al-wahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu yalinu bi idnillahi hinan wa ya'nifu. Ko juyawa annabi yayi sai an mai wahayi. Ko me annabi in dai shi yayi wahayi ne. Wannan yana daga cikin abin da yake bada hadari ga wanda suka ce ba su yarda da hadisan manzon Allah ba. Ka ce baka yarda da hadisan annabi ba, abu ne mai mugun hadari. Mu ba ma kafirta wanda suke ce ba su yarda ba. Misali wayannan yan qur'aniyun din ba ma kafirta su, amma fa babu musulunci a tare da su, domin ba su ko la ilaha illallah ba su da shi. Duk wanda bai yarda da hadisin annabi ba, ka ba shi qur'ani ka ce buɗo min la ilaha illallah muhammadur rasulullah, da Allah zai kawo maka? Ga nan gwani a tare da ni, ga alaran momi nan, waye ne zai karanta mun wani sura ne aka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah? A qur'ani ne aka dawaito shi? Ba qur'ani bane. Ita kanta kalman shiga musuluncin ma a hadisin annabi Muhammadu ta zo. Kaga ashe tun farko kalmar shahada ma babu ita. Na biyu, sallah shine mafi girma a musulunci bayan kalmar shahada. Yaya za ka yi kai sallah? Salatu a larabci ana nufin addu'a. To ya ka zo kai ta addu'a, to shikenan ya nuna cewa duk wanda ya tsaya yake addu'a ko menene sallah yake kenan. Kuma sannan ya aka ce a yi? Duka da aka ga addinin ba zai yi ba, bari a gane addinin ba. Qur'ani abu ne wanda yana tare da annabi. Allah ya ce kuma ka yi bayani litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhim. Mun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Kai annabin ne zaka bayyanar wa mutane ka musu bayani. Ashe dole sai an bi annabi Muhammadu. Kuma yanda Allah ya ce abi Qur'ani, ya ce abi manzan Allah. Wa ati'u Allah, abi Allah a Alqur'ani, abi manzan Allah a hadisinsa. Amma sabanin cewa hadisi ya inganta ko hadisi bai inganta ba, wannan wani abu ne kuma sabo, ba shi ake tattaunawa ba. Malami zai ce wannan hadisin maudu'i ne, duba da ya bi hanyoyin hadisin ya nuna maudu'i ne. Ko ya ce wannan hadisin da'ifi ne, duba da ya bi hanyoyin hadisin wannan hadisin da'ifi ne. Wannan kadiyan da kuka ana ta tattaunawa har yanzu take karewa ɗin nan, har ake so ma a maida abun wai kafirci da musulunci. Ya ilahi, mas'ala ce wacce take kankanuwar mas'ala ce. Hanya ne da malamai suke bi wajen tabbatar da maganan manzan Allah. Hanya ne malamai suke bi. Hanyar sun bi shi ne hanyoyi guda huɗu. Hanyoyi guda hudun nan yadda fa suke bayani a hadisi a ce akwai qat'iyya, akwai zanni. Qur'ani ma fa akwai zanni dalala.
Hadisi zato ne, ma'ana kaga yanzu shikenan mun huta ma ba sai mun yi imani da hadisin annabi ba. Haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Idan an ce zanniyu thubuti, fanni ne na malamai, ba wai magana ba ne na daka kawai da ake yin shi. Yani fanni ne mai girman gaske wanda mun yi bayani. Idan an ce zanniyu subuti, ana nufin hadisin da kaso 90 hanyoyinsu tabbatar da wannan gaskiya ne. Idan an ce qat'iyyu thubuti, ana nufin kaso 100 ko ɗaya babu wannan ya tabbata gaskiya ne, shine mutawatirin hadisi. Yanda Qur'ani ya zo mutawatiri, hadisin ya zo hanya mutawatir. Maganan Allah ne wannan, maganan manzo Allah ne. Shi kuma an ce zanniyu thubuti, ana nufin hadisin bai samu ƙarfin hanya kamar yadda Qur'ani ya zo mai ƙarfi ba. Shine bayanin da ake yi. Amma su sun fahimci cewa kawai an ce wannan qat'i, wannan zanni, ana nufin zanni wai zato ake nufi, ba zato ba ne. Wannan an kuma wajen malaman usul, su abin da suke fahimta shine akwai alwahmu, shine matakin farko wanda muna ƙara maimaitawa. Alwahmu shine matakin farko. Idan an ce alwahmu, ana nufin maganan da ya zamto bai cika ko kaso 50 bai samu wajen tabbatan gaskiya ba, sunan shi ɗimuwa, ma'ana kawai magana ne wanda abin a bashi. Na biyu shine ashakku. Ashakku shine kokonto. Ana kokonto, ya samu kaso 50 gaskiya ne, kaso 50 kuma akwai kokonto. To wannan suna ce mishi ashakku. Amma idan ka ji sun ce azannu, ana nufin wanda ya ɗaura daga kaso 60 zuwa kaso 90, shine abin da ake nufi. Maganan ya tabbata tabbas daga manzan Allah ne, amma kaso 60 zuwa kaso 90. Ta wannan ka ko a makaranta ne ka samu 40 ma ka yi pass, balle ka samu 60. 60 kan B ne ko? To wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane su mai da hankalinsu. Kada kiyayya ya sa ka murɗa magana ka san ga yanda yake, don kai kawai kana so ka yi amfani da shi ko ka soki wani ko ka karyata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje Allah ya ce mana wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da alqur'ani dukkaninku, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wannan ya ce shi a can yake, wannan ya ce shi a can yake, wannan ya ce shi a can yake. A nan malamai sun tafi akan cewa wala tafarraqu, kada ku rarrabu ɗin nan ba ana nufin rarrabuwa a cikin furu' ba ne. Rarrabuwa a cikin usul shine wanda yake haramun. Musulmi su rabu a asalin aqida, wannan shine abu mafi muni. Amma rabuwa a cikin furu' wannan kan ma rahma ne, duba da hadisin manzon Allah, ikhtilafu ummati rahma, al'umma na su rarrabu rahama ne wajen fahimta. A ce wani malam wani ya tafi kaza, Imamu Malik ya fahimci kaza, Imam Abu Hanifa ya fahimci kaza, Imam Shafi ya fahimci kaza. Haka kuma ya faru a cikin sahabban Annabi Muhammadu. Sayyidatuna Aisha alaihi salam za ta rawaito hadisi ta ce ita duk wanda ya ce ya ga Allah, duk wanda ya ce annabi ya ga Allah, ya faɗa muku ba daidai ba, ko ba haka ba ne? Sai gashi kuma sayyidina Abdullahi ibn Abbasin kaga wannan saɓani ne, duk da wannan saɓani ne wanda ba furu ba ne kai tsaye kawai. Amma a nan kaga maganarsa za mu ɗauka, maganarsa za mu ɗauka, saboda cewa kadiya ce wanda ta shafi tarihi, kuma ita a lokacin bata kai wannan shekarun ba, bata kai wannan shekarun ba, dan sai da manzo Allah ya zo Madina ma ya tare da ita. To idan ka dinga duba irin wa'innan adadin zaka ga saɓani a cikin sahabbai, ga abin da Abdullahi Ibn Umar ya tafi, ga abin da Sayyidina Abu Hurairah ya tafi, ga abin da Sayyidina Umar ya tafi, ga abin da Sayyidina Ali yake kai, ga abin da Sayyidina Abubakar. Zaka ga saɓani. Wannan ikhtilafu ummati rahma, wannan saɓani ne na rahama, domin sabanin bai kai a ce wane kafiri, wane dan bid'a, wane murtaddi, wane dan wuta, wane dan aljanna ba. Mutum ya zo ya tara ban aljanna kaman wani shi ma sabon mala'ika ne daga Allah, ya yi tara ban wuta kaman sabon annabi ne daga Allah. Ka san mutum ya zo ya dinga cewa wane dan wuta ne, shi yana zaune ka hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk malamin da na ja cewa na dan wuta ne, ina mamakin shi. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa atasu wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku ya ku taron musulmi, idh kuntum a'da, lokacin da kuna abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin zuciyanku da albarkacin Annabi Muhammadu. Fa asbahatum, kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'iman Allah, da ni'iman Annabi, da ni'iman addinin musulunci, ikhwanan, yanzu ku ƴan uwa ne.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kun kasance kuna bakin gaban wuta, fa anqadhakum minha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsamo ku daga wutan jahannama. Kaga babu wanda ya sai mai da ku sai annabi. Idan annabi ya ce wani dan wuta ne, to wannan dan wuta ne. Amma wani ya busa lasifika ce kai dan wuta ne, kai dariya, domin ya kara maka ya kaman ya bankaɗa ka shiga aljanna ne. Dan daga lokacin ya yabo wani zunubinka ya tara a wuyarsa. Allah yake cewa fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Hakan nan yanda kuka ji Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtadun, domin ku shirya ku shiga cikin aljanna. Idan an ce la'allakum tahtadun a Qur'ani mun faɗa duk yanda la'alla ta zo tana nufin kai ne, ba wai la'alla litashkik ba ne. Misali yanzu ka ce la'allakum tahtaduna ko za ku shiryu, a'a, ka kuskure fassara. Duk yanda la'alla in Allah ne ya faɗa to shi yana nufin tabbas ne, tana zuwa littahqiqi ne la lizzan. Duk yanda Allah ya ce la'allakum tahtadun, la'allakum tattakun, abin da yake nufi kawai don ku shiryu, ba ta iya yiwuwa ku shiryu ba, domin la'alla a babin Ubangiji ba zato ba ne, tabbas ne. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Insha Allah wannan aya tana da bayani da yawa, amma a nan za mu tsaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Bismillah. Ahlan. Na'am. Tafaddal. Bismillah kawai, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya na farko yana cewa, Sheikh Nasir, barka da wannan lokaci, da fatan ka sha ruwa lafiya. Tambaya na shine, Sheikh, ya halatta mace ta fita sallan asham ko kuma tahajjud a masallaci?
Na'am.
Ina son Sheikh ya ƙara mun bayani.
Almajiri. Mai tambaya na farko yana tambaya ne ga halaccin fitar mace sallah da daddare. Ko? Fassaran kenan.
Na.
Halaccin fitar mace sallah da daddare. Saboda sallan tahajjud da tsakan dare ake yin shi. Shi sallan tarawih kuma da yaushe ake yin shi? Da magariba ake yi shi ma da daddare ne.
Isha ne.
Isha. Eh, da kusan magariba da isha duk ɗaya ne lokacin su. To abin da nake son faɗa yasa ake ce musu isha aini. Abin da yasa nake so a wannan kadiyar, kadiya ce wacce tana iya canzawa gaskiya, ba ta da ma'ana guda ɗaya, ba ta da amsa ɗaya. Hadisin annabi ya tabbata, manzo Allah yake cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana mata zuwa masallaci. Annabi sai kira su da ima Allahi, ku yangin Allah. Ma'ana mataye masu son zuwa wajen Allah su yi sallah a masallaci kenan ko? To kada ku hana su zuwa masallaci. Wani lokaci maganganun ma'aiki sai shi sai ce ima Allahi. To wannan ima ɗin wato nisba ne littashrif, don ya girmama su ne, ya nuna sha'aninsu. To a nan malamai sai suka ce ba daidai ba ne a hana mata in da su je su sallah a masallaci. Amma wasu malamai suka kawo sharuɗa, suka ce dole a duba wannan sharuɗan. Shine na farko, yaya matan da su fita, suna tare da muharrami, za su istisarin fitina, wayannan abun a duba ne. Misali yanzu tsohuwa ya shekara 83 za ta je masallaci, sai a nuna mata hanya ta je, ko ba haka ba? Sai dai in an kula a wannan zamanin akwai babban iPhone a hannunta, dan akwai marasa imani, ba tsohuwa ba ne, ko me ne za su ƙwace. Sai a ce a baba ki kula da iPhone ɗinki, ki tsaya ki yi sallah a gida, ko don wannan wayan ta zauna ta yi sallah a gida. Amma ka ga budurwa sai dare ya yi ta yi wanka, ta sa turare, ta nemi kaya mafi tsada a duhun dare, sannan kuma ta nufi hanyar masallaci. Tsakani da Allah ka kwatanta idan matanka ne tsakan dare za ta tashi kawai kana bacci matanka ta fita ta ce ta je sallah, ko kuma bata ka fita ita ma ta fita kuma duk tsakan dare. Anya ba buɗe shaidan ƙofa ba a irin wannan zamanin? A zamanin annabi ma ba a yi tahajjud ba, na farko kenan. Wannan abin kullum muna faɗi da Allah ya masu yi haƙuri, mu ma muna yi a gida, Amma masu yi din su yi haƙuri, saboda akwai 'yan uwanmu suna yi, amma muna faɗa ne saboda yanda ake fahimtar addini da gangan. Kaga maulidi abin da aka haramta, an ce maulidi bid'a ne saboda annabi bai ba. To tahajjud ba annabi bai ba. Amma yanzu wai ana tattaunawa ne ya halatta mata su fita, ba a tattaunawa ne akan shin ya halatta yi tahajjud. Ayan da kuma tace ayi tahajjud wa annabi kawai ta yi umarni shi kadai. Wa min al-layli fata min ta nuna kawai kai kadai nafilatan lak, nafilan naka ne annabi Muhammadu Kuma dan kasancewa alherin na annabi insha Allah sake ce asa an yab'athaka rabbuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ayan tana da sako maqaman mahmudan. Kai da kai ne don kana da wani mukami, kamar yadda muka ce a can la'alla ba za a ce ta iya yiwa ba a sama domin Allah zai tashe ka mukami kawai wanda kai kadai ne a wannan mukami. To sallan tahajjud yan uwa, kar mu cire son zuciya. Annabi bai yi shi ba, ya kira mutane a zo masallaci a taro a yi, bai ba. Duk wanda ya tahajjud ya yi shi ne a matsayin bid'a mai kyau. Bid'a mai kyau. Malaman da suka halatta maulidi su suka halatta maka tahajjud. In kuma kana fahimtar cewa yin maulidi bid'a ne, to tahajjud ma kan ma ka fara shi. Ka zauna a ɗakin ka, ka sauke labule, ko ka yi sallah ko ka yi bacci. Amma idan da ka je masallaci ka yi tahajjud, kuma tahajjud din kwana 10 ƙarshe ake yi, anya shi ma da mu samu ruwaya kuwa? Babu ruwaya a karan bid'an ta ƙara lokaci, ta ƙara lokaci. So saka wannan abu ne wanda ya kamata mutane suna mai da hankalinsu. A musulunci ana so a yi, mu muna son duk ibada a yi shi. Manzo Allah bai hana yin duk aikin alkhairi ba, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Amma mata su fita a wannan lokacin ni bana goyon baya, saboda na taɓa farko farkon abin na kan fita na ga yadda mata suke yi da yawo har da takalmin taya mala. Kuma abin da zai baka tsoro gaba ɗaya bulum suke fitowa, sai ka ga dogayen wando ne yadda ka san sun fito bariki sai kaɗan. Amma idan uba zai tusa 'ya'yansa, ya tusa su a gaba, ya riƙe hannayensu kam kada ya sake su, in an je ya ce ku yi sahu a gabana, yana bayansu, wannan ja'izi ne ya je da su, ya je da su. Ko kuma irin nan ne zawiya ne a cikin gida ne mata za su shiga su zauna su yi, shi ma a tabbatar ba matasa a kusa da wajen to su yi. Amma a irin wannan a ce an halatta mata su yi ta trending da daddare, to da a samu matsala. Saka muna ba da shawari mata su fita tahajjud amma tare da muharramai. Aikin hajji fa shine ibada wanda Allah ya wajabta akan mu, amma aikin hajji babu muharrami ana bari? Allah ya taimake mu. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, akramakallah, na ji wasu suna jayayya cewa wai addinin musulunci daban ne da addinin sauran annabawa sabida shari'arsu daban ne. Menene gaskiyan?
Idan an ce addinin musulunci, shari'a kuma daban ne, shari'a daban, addinin musulunci daban.
Na'am.
Allah ya ce wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Na'am.
Kowane annabi da irin shari'ansa, annabi Isa da shari'ansa, annabi Musa da shari'ansa, Ibrahim da shari'ansa, Yakubu da shari'ansa. Da iya yiwa a shari'an annabi Adam alaihi salatu wasalam mutum zai yi auren kanwarsa ko? Amma a shari'an manzo Allah za a yi haka? Ko a shari'an Yesu ba za a yi haka ba? A shari'a na annabi Isa Almasihu ba za bani da kansa zai daura aure wa ya da kanwa, ai wa da kanwa, kuma wannan shine abin da Allah ya ce ai. To amma yanzu sai ai daidai ba daidai ba ne, amma duka sunan su musulunci. Inna ad-dina inda Allahil islam wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya ce zai wani addini ba musulunci ba, Allah baya so. Na'am.
Sai tambaya na uku. Mai tambaya na cewa barka da wannan lokaci Sheikh.